Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa tuni ta tisa ƙeyar ma'aurata biyu da ake zargi da cin zarafin yara biyu da suka haɗa da 'yar shekaru 2 da kuma ɗan shekara 4 zuwa kotun majistire. Ma'auratan dai, wato Fatima da Abubakar, ana zargin su ne da wulaƙanta yara da ke ƙarƙashinsu, kuma an samu nasarar kama waɗanda ake zargin ne biyo bayan bayanan sirri da rundunar 'yan sandan ta samu, wanda kuma hakan ya sa rundunar ba ta yi da wasa ba wajen gudanar da bincike dangane da lamarin, wanda kuma hakan ya kai su ga samun nasara. Kawo yanzu dai rundunar ta gabatar da ma'auratan biyu a gaban kotun majistire da ke cikin garin Jimeta a ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, fadar gwamnatin jihar ta Adamawa. SP Suleiman Yahaya Nguroje shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa, ya yi ƙarin haske.
To, kamar yadda al'umma suka sani dai, kasancewar muna da haƙƙi na ganin mun kare rayuka da dukiyoyin al'umma, a jami'an 'yan sanda mun ɗauki matakai na gudanar da bincike, kuma Allah cikin ikonsa mun samu nasarar tattara hujjoji wanda kuma ya gamsar da mu. Yau da safe kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gurfanar da ita matan da kuma mijin, domin mijin ma a matsayinsa na uba akwai sakacin da ya yi wanda har ya kai ga irin wahalan da yaran suka fuskanta a hannun matan. Mun gurfanar da su gaban kotu, sannan kuma a shirye muke mu gabatar da dukkan hujjoji wanda za mu tabbata doka ta yi.
SP Suleiman Yahaya Nguroje ya ce nasara da suka samu wajen kama waɗanda ake zargin, wato ma'auratan, ya nuna cewa al'ummar jihar Adamawa sun amsa kiran rundunar da ke cewa su rinka taimaka mata da wasu bayanan sirri domin ganin sun samu nasarar gudanar da ayyukansu.
Bayan ansa kiran da al'ummar jihar Adamawa suka yi, saboda mun sha kira da in ka ga abu ka faɗi abu, sannan jami'an 'yan sanda su aikata abu. To, wata Good Samaritan zan ce ita ne ta ansa wannan kira, inda ta ɗauko mana hujjoji har da bidiyo abinda take yi ma ita yaran nan bayan sun sha ja mata kunne, sannan ta yi musu kunne uwar shegu, ta yi biris da duk a shawarwarin da suka bata har suka gaya mana. To, gaya mana kuma ba mu yi ƙasa gwiwa ba, inda muka tinkaro, Allah cikin ikonsa muka kama ta, kuma ta yadda ta aikata tunda kuma ga hujjoji. Sannan a binciken da muka yi, ta sha gurza musu rashin mutunci irin wannan, wanda kuma sakamakon hakan likitoci ma sun ba da shawarwari a kai su babban asibiti, wato teaching hospital, inda aka yi diagnosing ɗinta, ta ita yarinya ɗin tana da matsala wanda kuma yake buƙatan likitoci su duba ta ƙwarai da gaske. Sannan ina tabbatar ma da al'umman jihar Adamawa, bayan tabbatar da adalci da muke nema mata da kare mata haƙƙinta, har ila yau kuma za mu ci gaba da mu'amala da likitoci domin mu tabbata an ba ta duk jinyan da ya kamata.
Ya kuma kirayi iyaye da su sani fa su ne suke da kaso mafi tsoka dangane da baiwa yara tarbiyya, don haka kada su bari wasu su baiwa yaransu tarbiyya.
Ko dai na farko, zuwa ga iyaye, za mu yi kira ga babban murya su sani har yanzu a matsayinka na uba, haƙƙin ciyarwa da shayarwa da suturarwa da ilimantarwa da tarbiyyantarwa ya rataya ne a hannu a kan iyaye. Kar mutane su bizira kan wannan haƙƙi, su bar wasu suna ɗauka musu wannan haƙƙi. To, a duk lokacin da ka gagara ɗaukan haƙƙin da ya rataya a kanka, aka samu saɓanin haka ya zama barazana ga rayuwar mutum, to ka sani fa jami'an 'yan sanda ba su bari ba, za mu shiga mu tabbata duk abin da doka ya ce a yi, za a yi ta. Na biyu kuma, za mu yi kira ga al'umma kamar yadda suke ansa kiran mu a kullu yaumin da ba mu gudunmawa da timely information da suke ba mu, to su ci gaba da gudanar da haka saboda mu yi haɗaka na tabbatar da zaman lafiya nan jihar Adamawa.
Ya zuwa yanzu dai kotun ta tura ma'auratan biyu zuwa gidan yari domin su jira su girbi abin da suka shuka.